Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatu littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Iya Ruwa, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Siyama Ibrahim, wadda yake zuwa muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wadda ne ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne yayin da muka ce Bilal kamar kar ya rabu da 'yar uwarsa haka ya rinka ji. Wata 'yar drama aka yi a airport ɗin don wani koke-koke iyaye matan ke yi, yayin da iyaye mazan ke rarrashin su. Abin sai ya zama abin dariya ga 'ya'yansu, ga yayan nasu Lukman da ke kallon su ya kasa haƙura ya ce, "Alright, drama over, a tafi gida haka nan." Hararar wasa Hajiya Zinat ta aika mai da shi suka hararar wasa Hajiya Zinat ta aika mai da shi suka kuma yin dariya. Daga haka suka shige jirgin ya ɗaga da su zuwa Adamawar Yola, su kuma iyayen suka koma gida. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Tunda suka shiga jirgin nan babu wanda ya kalli juna a cikinsu, kowa harkar gabansa yake yi har jirgin ya yi landing safely. Suka shiga taxi zuwa inda za su tafi. Uhum bai shiga tsakaninsu ba, shi da ya san wuri shi ya rinka kwatance har suka yi tafiyar kusan 2.5 hours kafin su kai cikin yankin Goma inda aka yi musu masauki a gidan mai gari. Tuni labari ya zagaye gari, bokan Turai ya zo tare da wata wacce ake tsammanin ita ma bokar Turai ce. Ai kuwa tare da wata wadda ake tsammanin ita ma bokar Turai ce. Ai kuwa nan aka fara tururuwa zuwa ganin su. Dama shi ɗan gari ne, ita ce sabuwar zuwa, don haka suka rinka zulumin ko likitar ce ita ko dai 'yan rakiya ce ita ɗan haka ko 'yan rakiya ce ita. Don haka suka rinka tambayar samarin garin, wanda su ma jira suke washe gari yayi su ji cikakken labarin daga bokan Turai. Sun so yin takakkiya su tafi har gidan mai garin don jin rahoto, amma mai gari ya hana, ya ce a bar su su huta har gobe, don haka suka haƙura. Matan mai gari suka karɓe su hannu bibbiyu, tun ma ita baby doctor wacce ta kasance mace ta ji daɗin tarbar da suka yi mata, har da dai ba su da wani ƙarfi amma sun yi ƙoƙarin su, abinci kala-kala daidai ƙarfin su. Shi da ya zama ɗan gida ya ma manta da wata wai Bilkisu, don samarin gidan mai gari sun ja shi da hira, kuma yanayin sauƙin kansa yasa suke son sa, har suke mai ikirarin Bature ya ƙi halin Turawa, don su sun san 'yan birni na da ƙyanƙyami da tsantseni akan ɗan ƙauye, amma ta fannin bokan Turan nasu ba haka ba ne. Hira sosai suka sha har aka kawo mai abinci suka ci, suna hira har lokacin sallah ya yi suka tafi suka yi. Daga nan ma ɗan zaga gari suka yi har sai bayan sallar isha'i suka koma gida, inda a nan mai garin ya ce a bar shi ya huta haka nan, don haka suka bar shi akan gobe za su dawo. A gefenta kuma haka dai suka so sakewa da ita, amma ganin kamar bata saba da hayaniya ba yasa suka rabu da ita. Sun fi dangana hakan da gajiya akan gobe za su yi hira. Ita ma hakan ya fi mata don so take ta huta. Ana mata wurin kwanciya aka yi a ɗaya ɗakin matar mai gari, wacce ita ce ta fi su wayewa, don ita ce 'yar gaban goshin mai gari, kasancewar ta amarya kuma ɗiyan mai kuɗin garin. So komai nata tsaf yake. Watanninta 8 kawai da aure, bata kuma da ciki bare ɗa ko 'ya. Lafiyayyen gadonta da ya sha gyara da zanin gado mai kyau, ga blanket mai kyau, ga ƙanshi na tashi a ɗakin. Kwantawa ta yi tana tunanin gida, don tun da ta zo babu network a garin, shi yasa bata sami damar yin waya da 'yan uwanta ba. Hakan ya dame ta sosai. Gashi shi ɗin da ya kawo ta garin bai ma damu da ya san halin da take ciki ba, which hurt her a lot, but ba ta cire rai ba akan gobe za ta kuma ƙoƙarin ganawa da 'yan uwanta. Ba su tashe ta ba sai wuraren ƙarfe 6 na safe. Godiyarta ma ba sallah take yi ba, don haka tashin farko ta ankara da cewa gidan nan akwai ƙarancin ilimin addini, don haka shi ma yana cikin aikin da za ta yi a garin, ba ma a gidan ba kawai. Komawa ta ta kwanta bayan ta sanar da su cewa fashin sallah take yi. Ai kuwa tun lokacin da ta koma ba su tashe ta ba sai da ta tashi dan ƙashin kanta, which is 1:45 p.m. Ta ji mamaki ba kaɗan ba, su kuma haka suke rayuwarsu.
Ita amaryar mai garin, wato Zulfa'u, ita ce ta kai mata ruwan wanka a toilet ɗinta na ɗakin, wanda ya sha gyara ba laifi yana ƙamshi, don dama Zulfa'u ba laifi wurin gyara da ajiye ƙamshi a shashenta. Wankan ta shiga ta yi, ta fito ɗaure da tawul a ƙirji, tana goge fuskar ta cikin sakin fuska, ta ƙara sawun Zulfa'un ta ce mata, "Ina yini?" Amsa mata ta yi tana ce mata, "Likiciya, ya baƙunta?" Murmushi murmusawa ta yi don jin sunan da ta kira ta da shi, wai likiciya. "Alhamdulillah, kuma sai kika bar ni ina ta barci madadin ki tayar da ni in taya ki aiki." Hangame baki ta yi kafin ta saka dariya tana cewa, "Likiciya, rufa min asiri, ina ni ina saka 'yar birni aiki likiciya. A'a wallahi ni jira ma nake ki ci abinci ki koma barcinki, don gajiyar hanya kamar bata sake ki ba. Ko likiciya?" Dan darawa ta yi ta ce, "Ki kira ni da Bilkisu, sunana kenan, ba likiciya ba." Shiru ta kafin ta ce, "To ai ba zan iya kiran sunan ba ne tun da jiya na san sunan, amma ya min nauyin kira, shi yasa nake kiran ki da likiciya." Da mamaki ta dakata da shafa man da take yi, ta ce, "Me yasa ba za ki iya kiran sunana ba?" Ta ce, "Sunan mahaifiyata gare ki, likiciya." Dan darawa ta yi, ita fa wannan sabuwar sunan nata na bata dariya. "Kin san me?" Ta ce, "A'a, sai kin faɗa." "Ki kira ni da wani sunan ba likiciya ba." Dan shiru ta yi suka yi alamun tunani kafin ta ce, "Ni kuwa jiya bokan Turai ya faɗa mana ɗayar sunanki, amma da yake sunan dai kamar na 'yan nasara ne ban riƙe ba. Ni ko me ma ya ce sunan naki?" Ta ci gaba da nazari. Tsaf ta san da baby doctor ya introducing ɗinta, shi yasa suka kasa riƙe sunan. Wannan wace irin wulaƙanci ne kuma shi bai neme ta ba? Aka ta shirya cikin atamfa wanda ya mata ɗas a jiki, har ya sa Zulfa'u kasa ɓoye maganar ta ce, "Kai, amma kin yi kyau, dama kuma kuna saka atamfa har haka likiciya?" Oh, matan nan ba za ta kashe ta da kayan dariya ba. A iya zamansu daga jiya zuwa yau, ta lura matar akwai son jan mutum a jiki, kuma duk ta fi wayewa a cikin matan, maybe dan ita ce amaryar shi shi yasa. "Ai mu ma kamar kowa muke, duk abin da kuke yi mu ma yin shi muke yi." Sai ta saka dariya ta ce, "Kai amma na ji daɗi. Da ni kai amma na ji daɗi, da ni duk kallon da nake wa 'yan birni ba su da kirki kuma ba su saka irin kayayyakinmu, ashe ba haka ba ne." Daga haka ta kawo mata abinci cikin tire babba, ga kunun Fulani da ya sha kindirmo, ga suka haɗan ƙaramin kwano mai murfi, ga alala mai rai da lafiya a food warmer, ga soyayyun kaji nan an musu pepper chicken sai ƙamshi suke yi, ga plate nan da spoon haɗi da ruwan wanke hannu, komai dai masha Allah. Zama ta yi a dardumar da aka shimfiɗa mata, ta zuzzuba ta fara ci, tana kaɗa kai alamun girkin ya yi mata daɗi. Ta ɗago ta ce, "Amma waye girkin nan hala?" Dariya ta ce, "Ni ce na yi, ya miki daɗi ne?" Jijjiga kai ta ce, "Ya yi min sosai gaskiya, za ki koya min." Daɗi ne ya kama ta ta ce, "Ai kuwa zan koya miki kala kala." Rage murya ta ce, "Kin san kuwa saboda iya girki na ta sa mai gidanmu ya fi so na da sauran tsohuwar hannun gare duk sauran tsohuwar hannu gare su ba su iya girkin zamani ba. In kuma aka ce ba su yarda ba su ƙi yarda." Dariya maganar ya bata, don haka ta dara ta ce, "Ya yi kyau, to ai za ki koya min dai ni." Ta ce, "Sosai ma, yau wato bari in yi in gama." "To likiciya." Darawa ta yi don sunan dariya yake bata. Daga haka suka ci gaba da hira kaɗan kaɗan har ta gama. Lokacin har ya wuce, a nan ne kuma matan gidan suka rinka zuwa gaishe ta ɗaya bayan ɗaya, kowa na son sanin shiga a wurinta. Ita abin ma mamaki yake bata. Kishi muraran babu ɓoyo, sai dai a yi ta dariyar fatar baki. Bayan fitar su ta tafi wurin mai gari, suka gaggaisa, ya mata ya hanya, suka ɗan taɓa hira, sai duddubawa take don ganin ta ina zai fito, amma bata hange shi ba, kuma babu wanda ya sanar da ita inda yake. Don haka bayan sun koma ciki suna tsaka da hirarsu ita da Zulfa'u, aka shigo kiranta, wai ta zo su tafi. Ta zo su tafi ina kuma? Ta ma taimakanta tambayar, don haka ta ce da Zulfa'u tana zuwa, ta fita. Dan duba shi ta yi kafin ta hango shi cikin half jumper da hula baƙaƙe. Kallon saƙon ta mai kafin ta fara takawa zuwa wurin shi, ta haɗa girar sama da ta ƙasa ta ce, "Gani." Sai da ya ƙare mata kallon ƙurilla har ta fara tsarguwa kafin ya ce, "Ba cewa na ki zo empty handed ba, cewa na ki zo mu tafi hakan nan. Hakan na nufin ki zo da kayanki mu tafi ainihin masaukinmu." Kallon shi ta ce, "Akwai wani masaukin da ya fi wannan ne?" Dan jan aji ya kafin ya ce, "Ya, cikin ƙauyen za mu tafi, inda a nan za mu gabatar da outreach ɗin nan. Kawai inda za mu gabatar da outreach ɗin nan kawai su mun taɓa ne aikin fahimta?" Ya wani shamar wannan abin da mamaki yake.
Cikin ƙauye kuma? Jin kai irin nata ya sa bata kuma mai tambaya ba. Ta juya ta koma cikin gidan cikin wani yanayi. Ganin haka ya sa Zulfa'u tambayar ta ko lafiya. Bata ɓoye mata komai ba, ta sanar da ita. Aiko ta ce bata san da zancen ba, babu inda za ta tafi. Da haka ta wuce zuwa wun mai gari. Bayan mintuna ta dawo ta ce da ita, ai an gama, mai gari ya ce babu inda za ki tafi tunda kin ce nan yi miki, kuma shi ma bokan turan ai nan ya kamata ya zauna ya zama masaukinsa, ba can da yake son ku tafi ba. Wani sanyi ta ji, at least ba zai kai ta ƙauyen da ya fi wannan typical ba. Don haka ta share zancen nasa, ta ci gaba da sabgoginta har dare bata kuma ji daga gare sa ba, bata damu bata kuma damu ba. A ƙa'ida ranar Monday za su fara gabatar da outreach ɗin, wanda zai ɗauki steps uku. A cikin sati ukun da za su yi, satin farko za su finciko su zakulo matsalolin mutanen garin don su yi creating rapport da mutanen garin. A sati na biyu kuma za su gabatar da outreach ɗin, sai satin ƙarshe kuma za su ƙara koyar da su abubuwa dangane da lafiyarsu. Ba ta sami network ba ma a ranar, haka ta kwanta. Washe gari da ya kasance Litinin kuma ranar za su fara, wanda zai yi taking place ne a wani primary school ɗin ƙauyen. Tun safe ta gama shiryawarta, ta zauna zaman jiransa ya zo su tafi. Bai aika a kirawo ta ba sai da ƙarfe 9 na safe ya buga, sai da ƙarfe 9 na safe ya buga sannan ya aika a kirawo ta. Sallama suka yi da 'yan gidan, ta fita cikin shigar mutunci, doguwar riga maroon da gyale ta yafa, ta ɗau ƙaramar jaka inda ta saka wayarta da pens ɗinta. Tana jiransa. Babu daɗewa aka aika kiranta har ƙofar gida. Zulfa'u ta rako ta suka yi sallama. "Good morning," ta ce da shi. Ya ji mamaki, don haka ya tsaya kallonta kafin ya ce, "Morning." Daga haka suka kama hanya babu in babu in. Haka suka ci gaba da takawa har suka iso inda za su sami abin hawa. Suka shiga, ya yi musu kwatancen inda za su sauka. Ba wata doguwar tafiya suka yi ba suka iso inda zai sauka. Dama mai gari ya aika a sanar da su cewa ga bokayen Turai nan tafe, su haɗu a inda suka saba haɗuwa, don haka a cike suka tarar da wurin. A hankali suka taka zuwa gare shi. A hankali suka taka zuwa gare su. Sai hayaniya ake ta yi don ganin mace tare da tsohuwar fuskar da suka saba gani. Murna sosai matan suke yi don akwai matsaloli da dama da suke son a magance musu, amma rashin 'yar uwarsu mace ya sa ba su son sanar da Dr. Z Mahir. Gashi su ba wani ƙarfi ne da su ba, bare su riƙa zuwa asibitin cikin gari. Wahala suke sha sosai don sai sun yi dakon mazajen ke samun abin masarufi. Matan kuma su ne sai da kayan gida, dangin su waron Fulani, barkono, kindirmo da dai sauransu. Don haka kullum akan sana'ar abin da za su rufa wa kansu asiri suke. Don haka cuta na cin su. Da ya fara sai dai a yi na gida ya lafa, da zarar ya tashi a kuma banka concoction a lafar da rashin lafiyar. 'Ya'yansu babu makarantar boko, ba wai don ba su da burin saka 'ya'yan ba ne, sai don ba su da hali. To mutanen da lafiya ma bai gimshe su ba, ina wani karatun boko? Ga matsalolin mata da ke ɗawainiya da matan yankin, amma ba su wasu ƙwararru sai na gargajiya. To, a wata tafiyar da Dr. Zaid Mahir ya yi ne zuwa garin Adamawa ɗaurin auren wani abokin aikinsu wanda ya zaƙulo matarsa daga cikin garin, don ko da yake ba su labarin inda ya samo ta, mamaki suka ji ba kaɗan ba, sai da ya masu bayanin kirki da dattako irin na 'yan garin, wanda shi ɗin ganau ne ba jiyau ba, shi yasa ya ga match ɗinsa a nan. She was just 16 years da ya aure ta, ya ce da za su She was just 16 years da ya aure ta, ya ce da su zai saka ta a makaranta, akan rainon shi za ta taso, wanda hakan ya ja ra'ayin Dr. Z har ya yi takakkiya zuwa garin Koma. A nan ko ya shaida, don tun daga gidan mai gari ya ga kara da martabawa, har dai ya ci karo da sanyin idaniyarsa kamar yadda ya laƙa mata, don haɗuwarsu ta farko kare shi ta yi da ganyen iskan garin da suka kawo mai hari a hanyarsa ta komawa masaukinsa. Kasancewar ta budurwar ɗan gayu, sai suka rabu da shi da ta ce musu tare suke, kuma duk wanda yake cikin ƙauyen Koma ya san labarinta da Mudan, kuma kowa ya san Mudan babu kirki, don akan budurwarsa yana iya shuka wa mutum rashin mutunci duk kusancin ku kuwa. Daga lokacin ya tambayi gidansu, ta mai kwatance, har dai ya kai mata ziyara kafin ya bar garin, wanda sai da ya bar garin ya fara zargin kamar akwai shakuwa mai girma a tsakaninsu. Sai dai bai yi concluding ba. Outreach ɗin shi Huɗu a garin, kuma kowanne a gidansu ake masa masauki, wanda hakan ya kuma janyo kusanci tsakanin shi da sanyin idaniyarsa. Sai dai still bai sanar da ita abin da yake ji game da ita ba. Do bai gama yarda ba, kuma bai jin giyar son na fisgarsa, ko me yasa oho mai. To a wannan tafiyar ne ya yanke hukuncin gaya mata, not knowing she have a man da take mugun mugun son da ji da shi. To ko a tafiyar da ya so su yi a daren jiya da baby doctor gidansu san To ko a tafiyar da da ya so su yi da To ko a tafiyar da da ya so su yi a daren jiya da baby doctor gidansu sanyin idaniyarsa ya so su tafi, don hankalin shi ya fi kwanciya a can. Amma kuma alfarmar da mai gari ya nema a wurin shi a daren jiya ya sa ya ji wani iri, ya amince akan za su zauna a nan, da sharaɗin zai rinka tafiya can gefen da ya fi wayo. Ko da ya koma ɗakinsa, ya fi dangana laifin da baby doctor, ya yi fushi da ita ta hana shi zuwa gidan da ya saba zuwa, but babu komai, ita ta jawo, dan shi can zai rinka wuni. In ta ganta zaune ita kaɗai ta yi bayani ai, sai ka ce wani abin yake mata dama can. Sannun ku da zuwa bokayen Turai, mune muku barka balale, mune muku barka lalanku. Da murna suka musu sannu da zuwa, su ma suka gaida su, inda suka natsu don jin da me suka zo. Ni sunana Dr. Bilkisu Muhammad, kuma ni ce sabuwar fuskar da ta zo tare da likitan ku da kuka saba zuwa. Ni macen likita ce, zan mayar da hankali da kuma aikina a fannin mata, shi kuma zai yi fannin maza. Da fatan za ku ba da haɗin kai. Jin daɗin su ya kasa ɓoyuwa har sai da suka nuna, don kamar haske ne ya bayyana a birnin rayuwarsu ganin likita mace. Insha Allah likita, za mu baki haɗin kanmu. First impression last long. Don haka ta yi murnar haɗin kansu kan haɗin don haka ta yi murnar haɗin kan da suka bata. Don haka ta kalle shi ta ce mai, "Ina ga mun yi creating rapport mai ƙarfi, so we can commence." Murmushin fatan baki ya mata ganin jama'a, sai ya ce, "Yes, we can." Daga haka suka fara shirye-shiryen gabatar da abin da ya kawo su. From nowhere suka ji an ce, "Wai fara za a yi banda ni?" Juyawa suka yi daga shi har ita, sai ta hango wata 'yar yarinya karama, dan ba za ta wuce 14 years ba. Fara kyakkyawa kamar an zana ta, doguwa, 'yar mai jiki da ita, tana tafe tana taunar cingom, tana tafe kamar wacce bata san tsarin tafiya ba. Cikin rashin kunya da fitsara ta tako har inda suke, ta buɗe baki tana juya idanuwa. "Wai to ba dan na zo ba shikenan babu wanda zai aika a kirawo ni?" Ta faɗa cikin izza kamar wata sarki. Gaba ɗaya mutanen wurin shiru suka yi suna kallon ta, da inda saboto sun saba da halayyar nata na rashin girmama na gaba da ita. Gashi ba a isa faɗa mata ba, gashi ba a isa a yi mata faɗa ba, da a yi mata faɗa gwara a yi shiru a zuba mata idanu, dan ba ta da kunya ko kaɗan. "Wace ce ke kuma? Me yasa tun lokacin da aka zo ke ɗin baki zo ba, alhalin tun jiya aka sanar daga fadar mai gari cewa Bilkisu alhalin tun jiya aka sanar daga fadar mai gari?" Cewar Bilkisu cikin ɓacin rai, don babu sallama babu gaisuwa, kawai fatan fatan babu gaisuwa, kawai fatan fatan faransan kamfani ba oda. Instead ta bata amsa, sai ta ja tsaki tana cewa, Bokan Turai ko? To ki je ki tambaya a baki gamsasshiyar labarin ko ni din wace ce. Hatta da ƙaramin yaro ya san da labari na. Don haka ni ban da lokacin baki labari na. Yauwa." Daga haka ta juya tana tattauna cingom ɗinta, tana sarrafa shi yana ba da ƙara ƙas ƙas. Duk mamakin yarinyar ya gama cika baby doctor, don haka ta juya ga Dr. Z don tambayar ko ita ɗin wace ce, tunda shine tsohon zuwa dole ya santa. "Who is she?" Cikin ko in kula ya ce da ita, "Sunanta Asma'u, kuma 'yar nan yankin ce. Again, bai kamata ki tsare ta kina mata ihu ba, kawai don ta zo ƙarƙashin ki neman abu a gare ki ba." Daga haka ya shiru, yarinyar ta kada kai, yarinyar ta kada baki ta ce, "Dan birni, baka faɗa mata ɗayan sunan ba." Sai ta juya ga Bilkisu ta kalli ta cikin fitsara ta ce, "Ma'ule, inkiya ta kenan, kuma ba na ɗaukar raini. Ban ma san abin da yasa na ƙyale ki kika gasa min magana har haka ba, ba tare da na nuna miki ko ni ɗin wace ce ba." Ta juya.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.